Taɓarɓare, lalace. An fahimta? To irin wannan za a ga aiki yake kai, amma yana so ya hukunta ka kan wani laifi, amma far ƙofa yake so ka bada wani abu. Ke abin da ce muku da ba su amsa mai suna amsa. Ni ina biya sun taba sun tare ni. Suka ce na instructor, na ce to gaskiya ba na tare da shi, ya tsallaka titi ya wuce, ni kuma juya zan shiga. Ya suka ce sai mun je office. To mutane biyu ne suka shigo mota, duka da mace ne da miji, duka suna ta min hannunka mai sanda in ciro wani abin ba su kawai su bannin wuce, domin ogansu na can nesa. Ni kuma ce to tunda cin hanci ne ba zan bayar ba. Mu je office din, na ƙi yadda. Sai suka je suka kira ogansu, aka je wajen, tunda ban ba su ba, to da suka tura na, sai kuma ce su an je office, na ce mu je. Aka je, sarkin Yanya ya zo ya sa baki, ya ce su sake min mota na. Wani ɗan uwa shi ma DSS ne ya zo ya sa baki. Aka dai aka yi dai aka samu aka wuce. To abubuwa makamancin wannan. To kaga yanzu ma rayuwar Najeriya, in ba ka zama ɗan cin hanci ma ba za ka rayu rayuwar mutunci ba. Kai ɗin yanzu misali a ce ba za ka raka bayarwan ba, to za ka dinga hasaran da ya fi abin da za ka bayar. Dan yanzu idan za ka ba su 3,000 a nan, to idan kai da ka je ofis 10,000 za ka biya. Dai kuma gudun wannan 10,000 dole haka za ka biya musu. Sannan ma an fi kama wanda yake bin dokan. Amma inda wanda yake bin dokan an fi sa mai ido. To abubuwa makamancin wannan shine ya kai matakin da tun ana yin na kuɗi, to sai kuma ana yin na rayuwa. Ko? To misalin da zan bayar shine kan matakin da abin da ya faru da wannan babban malami da yake Yobe da aka kashe shi kisan gilla. Mun yi magana a kai, amma za mu ci gaba da yi. Kun san me yasa za mu ci gaba da yi? Saboda mu ba wawaye ba ne, kuma ba za mu bari a sha mu ba, kuma an sha mu mun warke. An fahimta? Kuma an daɗe ana yin ƙasa, ana yin ruwa ƙasa nawa na shanyewa. An kashe Malam Jafar, har yanzu an ce ba san da suka kashe su ba, mun haƙura. An kashe Malam Albani, aka ce ba san da suka kashe shi ba, mun haƙura. Yau a samu wani ɗan ta'addan munafiki tsinanne la'ananne mashayin giya ya zo ya ɗau bindiga ya kashe babban malami irin wannan da'i mai raya al'umma da ilimi, kawai don ya ƙwace motarsa. Kun san abin da ya fi ban mamaki? Abu ƙwaya ɗaya ne ya fi ban mamaki. Domin idan kuka duba da wannan abu ya faru, ƙasan sai ta yi kamar ba abin bai faru ba. Presidency dai ta dai yi ƙoƙari wannan karanta ɗan san ma ta ma nuna ma ta sani. Sai kuma Allah wadai da ya kuma biyo baya ko? Shi ne ɗan ƙoƙarin da ta yi presidency. Amma kun san abin da ya fi ban mamaki? Mutumin nan ba musulmi ba ne. Idan da akwai zama ta amana da wasu ke faɗi cewa akwai amana ko zaman lafiya, a ba ma kiristoci adalci, a musu adalci, a musu adalci, gaskiya ne. Amma idan da akwai zama ta amana, ba zaman doya da manja muke ba, kamata ya su masu fito su yi Allah wadai da wannan mutum. Amma sun yi? Kan ba ta yi Allah wadai ba. To abin da muke tambaya a kai shine, ta yarda da abin da yake nan? Tana goyon baya kenan? Ko kuma da sa hannunta cikin abubuwan da shi ɗin ya yi? Shi ne tambayar da muke yi. Domin ina mai tabbatar maka da wani wanda da a ce musulmi ne ya kashe pastor, to da yanzu duk wanda baka tsammani a ƙasar nan zai ya fito yana magana don ya kare addinin musulunci daga ta'addanci. Domin da sun tashi za su ce ai dama haka ne, an daɗe ana mana, wancan ma da ya faru mana zargin shi haka mana, gashi ma sun kashe wacce, waye waye. Jama'a ku duba wannan abin da kyau. Aƙalla yanzu abin da ya faru, bari ba ku misali. Wancan ba kisa ba ne kawai, saboda sun ga abin zai taɓa mutuncin suka fito suka magana. Nan da aka samu mai takarar shugaban ƙasa wanda yake fatin APC ya zo ya tara wasu fastoci, aka ce me aka ce akan fastocin? Aka ce fake vision ake ce musu ko menene? Fake pastors. Eh? Fake ne aka ce ko? Sai kan ta yi sori ta fito ta ce ta yi disowning ɗin wa'innan mutanen, ba ta ba su, kuma ba ma ta san da su ba, fake ne. Ma'ana ta cire hannunta ba ta ba su. Haka ne? To me yasa ba za ta ce ta yi Allah wadai da abin da wannan soja ya ba, tunda ba musulmi ba ne ya aikata ta'addanci ga musulmi? Shine tambayar da muke yi. Ko suna so su nuna mana cewa abin da ya din, tunda ka san an ce yin shiru game da wani abu shine yadda da abin. Haka ne? Wannan ƙa'ida haka take, ko a wani yare haka yake. Kaga abu ka yi shiru ka ƙi yin magana a kai, to ya nuna ka yadda da wannan abin da aka yi.
Yanzu ku duba wannan yarinya da ta zagi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, yanzu har America ta yi honorin nata wanda aka kashe. Ka je ka duba BBC Hausa, a BBC Pidgin. Jiya jiya nake ganin wannan jawabin. Wannan dai wanda ta zagi manzo Allah saka ta kashe ta. Yanzu an ce America ta fa mutu, amma America ta karrama ta. In ka je ka bi comment a BBC Pidgin, za ka je ka tadda miyagun maganganu kan addinin Musulunci. Kar ku manta kuma Harira wanda aka kashe ta da 'ya'yanta da waye, har yau ba a bukadinta ba. Har yau ba a ɗau mataki kan kisan da aka mata daidaita da daidaita da 'ya'yanta ba. Yawa kuma in ci abin da kyau? Aƙalla mu in musulmi ne za mu ce me Allah wadai baya tare da mu, haka ne? Tunda nawa muke Allah wadai da 'yan ta'addan cikin mu. To sai mu ce to mu muna so mu ji gwamnati ta tambayi kan menene manufar yin shiru su kan wannan abin da mutum yayi. Kuma wallahi ba rantsuwa zan maka ba, ko rantsuwa na yi babu kafara, in an fara shari'a kan wannan abin sai kan ta kare shi. Yanzu dai kana ji jawabi da bakinsa yake da turanci ke jawabi, ko Hausa bai ji, yana jawabi yana cewa ga yadda aka yi kashe shi. Duk wanda ya sani ga bidiyon na yawo, ga yadda aka yi kashe wannan malami. Amma bari ka gani shari'ar ta fara. Abinda gwamnan Yobe ya zai mu ce ya kyauta, amma ba shine bukatar mu ba. Ya ce wai abin da yake faru ya yi Allah wadai da shi, da haka na ɗauki 'ya'yan aka barigayi aikin gwamnati su biyu. Wannan shine abin da muke buƙata. Dama ba haƙƙi ba ne ɗauke su aiki. Ana ce haƙƙi ne, ai ba kai abin wani abin yabawa ba, dama haƙƙi ne, sun yi karatu a ɗauke su aiki. Hakkin shine abin da muke buƙata, jinin wannan bawan Allah da ya zuba. Ba wai magana ma a ce wai a yi mishi hukuncin da ya dace ba, kowa ya san hukuncin da ya dace a kan shi kisa ne. Kuma al'ummar musulmi ba za ta yafe ba. Kuma idan muka ci gaba da zura ido muka ce mun yi la'asar dangane da wannan abin, mun yi shiru mun daina magana a kai, to kai ma ka jira taka tana zuwa. Kuma haka za a yi shiru akan taka saboda ba kai katabusa kan wannan ba. Da haka wannan lamari ya munana. To jama'a fa ku duba irin abin da ke faruwa a cikin harkan soji. Harkan tsaro yanzu ya zama mu mutumin da ya kamata ka kyare shi, ka mutunta, ka kare shi, in ma za a kashe shi kai ne za a kashe shi, ka kace dukiyarsa. Inda a ce sojoji da 'yan sanda za su duba wajen ɗaukan aiki su tsaya su mayar da hankali kamar yadda DSS suke mayar da hankali. In za a ɗauki aiki aikin DSS sai ka bi ƙa'idoji na mamaki kafin a ɗauke ka. Saboda aiki ne da yake buƙatar sirri. Su ma da za su tsarkake aikinsu, bai kamata a riƙa ɗaukan wa'innan mashaya giya ba, mazinata, 'yan ƙwaya cikin wa'innan aikin ba. Yanzu ka je ka duba gashi nan mafi yawancin sojoji daga cikinsu da yawansu wasu tsofaffin ɓarayi ne. Wasu 'yan iska ne, mashaya ne, 'yan ƙwaya ne, kuma an ce ya zo ya kare ka. Ha? Kuma a baya ma yana laifuffuka da yawa. An taɓa kama shi da laifi, amma saboda sakaci irin na Najeriya aka bashi ci gaba da aiki. Ha? Ka koma kuma aikin ɗan sanda. Yanzu kai in an ce maka ta'addancin da ke tafiya na kashe-kashe a Najeriya da hannun wasu sojoji da 'yan sanda a cikin kai mamaki. Ina gida da daddare. Da daddare ka gida ko wani ɗan sanda babba ne a ƙasa na daga cikin 'yan sanda ya ta neman namba na bai samu ba, sai bi ta hannun sakatare. Sai ya ce ya bashi namba na. Ya ce to me kake tafa da shi? Ya ce shi ɗan sanda ne kuma babba ne, ya faɗi sunansa, yana da jawabi. Da ya je gama binciken shi sai ya bashi namba na. Sai ya kira ni, yana kira na sai da ɗaga. Ya ce shi ɗan sanda ne, ga sunan shi kaza da kaza, amma magana da zai min rufe in rufe kan faɗi sunansa. Ya ce malam, batun magana harkan tsaro a Najeriya sai dai kawai Allah. Ya ce ban taɓa da na sanin aikin shiga ɗan sanda ba in ban da irin wannan lokacin. Ya ce yana da na sanin shiga aikin ɗan sanda. Saboda malam za mu yi iya ƙoƙarin mu yi aiki, amma a ruguje mana aiki. Ya ce kamar ya. Ya ce wannan jawabin ina so ka yi ta duniya ta sani, kuma duniyar da ke faɗa kuma ta sani. Ya ce malam, ɗan ta'adda muka kama.
Wannan ɗan ta'adda da muka kama, bayan mun kama shi muna ƙoƙarin a je a yi ƙoƙari a bi doka ta hanyar dokan da za a ba a hukunta shi. Ya ce ɗaya ne daga cikin 'yan bindiga masu zuwa ƙauyuka su tada ƙauyuka, su kashe mutane, su kwashe dukiyarsu, kidnapping ɗin mutane. Ya ce mun kama ƙasur gumin ɗan ta'adda a cikinsu. Ya ce malam, ba mu jima da kama shi ba sai ga kira daga sama cikin sojoji, babba ne daga cikin sojoji. Sai ya ce mu saki wannan ɗan ta'adda, yaron su ne. Wannan gada ga yake gaya musu, ku sake shi, yaron mu ne. Suka ce ɗan ta'adda ne fa. Suka ce mun sani, yaron mu ne. Ya ce malam, kiraye-kirayen da aka yi don mu.